Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Kotun Duniya ta ICC ta zargi wani kwamandan 'yan tawayen LRA na Uganda da aikata laifuffukan yaƙi. Za mu ga wata ta'asar da 'yan tawayen suka yi a Ugandar. Bill Gates da Alhaji Aliko Dangote sun sa hannu kan yarjejeniyar taimakawa da miliyoyin daloli wajen yaƙi da rashin abinci mai gina jiki a Najeriya. Can kuma a Sweden za mu sadu da wata shahararriyar 'yan ƙwallon Najeriya wadda a yanzu ke horar da 'yan gudun hijira Afghanistan. Wani kwamandan ƙungiyar LRA mai ƙaurin suna ya bayyana a kotun duniya da ke Hague a wata shari'a tantance ko akwai isassun shaidun da za su sa a gurfanar da shi gaban kotun. Dominic Ongwen shine kwamandan LRA na farko da aka kai kotu, kuma yana fuskantar tuhumce-tuhumce kimanin 70 na aikata laifuffukan yaƙi da makamantansu. Gade rahoton Halima Umar Sali.
Wata alamar tunawa da waɗanda ƙungiyar LRA ta kashe. Mutane 45 ne aka kashe a nan ƙauyen Lukodi. Ana zargin Dominic Ongwen da shirya wannan farmaki da ma wasu da yawa a arewacin Uganda. Harin akan wani ƙauye mai nisa ya faru ne da yamma a lokacin da mutane suke shirya abincin dare. Gloria na nan a gida a lokacin da 'yan tawayen suka kawo hari. Babu yadda za ta yi ta tsere.
A lokacin da 'yan tawaye suka zo, sun tafi da ni da ɗana, sun shaida min in jefar da shi in kuma taka shi. Na yi abin da suka ce in yi. Sun so in kashe shi, to amma da ikon Allah ya rayu.
To amma wane ne Dominic Ongwen? Wani babban kwamanda ne a ƙungiyar 'yan tawaye ta LRA a Uganda. Joseph Kony ke jagorantar ta. Ana zargin ƙungiyar da kashe dubban jama'a da kuma sace ƙananan yara. Ƙungiyar tana kuma kama mata domin yin lalata da su. LRA ɗin ta kama Dominic tun yana ɗan yaro, inda ta tilasta masa shiga soja, kuma an san shi da jarumta sosai. A bara ne ya miƙa kansa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya bayan sun ɓata da Joseph Kony. Florence Ayot ta kashe shekaru da yawa a daji a matsayin matar Dominic Ongwen, sannan kuma a matsayin mai yaƙi ita kanta. Suna da 'ya'ya biyu tare. Ba ta jin yana da laifi.
Na yi amanna ba shi da laifi, kuma a halin yanzu tunda za a ci gaba da shari'ar, ina fatan za a yi adalci.
Ana ci gaba da wannan aiki na ƙasa da ƙasa na nemo Joseph Kony da sauran mayakansa da suka rage. A cikin shekarun da suka wuce da yawa sun miƙa wuya, kuma an musu ahuwa. To amma akwai damuwa kamun Ongwen zai sa su ƙara shiga daji.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Gidauniyar Bill da Melinda Gates da kuma ta Dangote sun yi yarjejeniyar tallafawa da dala miliyan 100 don yaƙi da matsalar rashin abinci mai gina jiki a Najeriya. Bill Gates da Alhaji Aliko Dangote ne suka rattaba hannu kan yarjejeniyar yau ɗin na Abuja. Kimanin kashi 100 cikin 10 cikin 100 na jama'ar ƙasar ne lamarin ya shafa, galibi a arewa maso gabas. To bayan ƙulla yarjejeniyar, Dangoten ya zanta da manema labarai.
Abin da muke so mu yi shine muna so mu zuba kuɗi wanda yake za a zo a taimaka a sanar da su me ya kamata su yi, a yi abinci, a taimaka wajen gona, duka dai gaba ɗaya. Abin da muke so muke nan zai kai ga ciyar da mutane, kuma zai kai da watsa abin sanar da mutane me ya kamata su yi, da kuma taimakawa su mata, most especially masu ciki, me ya kamata su ci, da masu noma, mutanen da ke za su noma wannan abun. So abubuwan da ke za mu yi a nan ne kawai za mu zo mu kashe wannan kuɗin, amma wannan za mu yi ne a duka Najeriya, ko da ke muna so ne mu soma daga wajen da yake ya ɓaci ƙwarai da gaske, kamar North East da North West. To wannan area ɗin ne muke so, wannan wuraren ne muke so mu lura da su sosai.
Alhaji Aliko Dangote kenan. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani binciken da gwamnatin Birtaniya ta gudanar ya gano cewa hukumar leƙen asirin Rasha ita ce ta kashe tsohon jami'in leƙen asirinta Alexander Litvinenko a nan London. In ji binciken, wataƙila shugaba Vladimir Putin shine ya bada umarnin a kashe shi.
A 2006 ne aka sawa Litvinenko gubar polonium da ta zama ajalinsa. Rahotanni sun ce an ƙara yin artabu a birnin Kasserine na Tunisia tsakanin dakarun tsaro da masu zanga-zangar neman aiki. Kwana na uku kenan ana tashin hankali a yankin. Jiya Laraba wani ɗan sanda ya hallaka a taho gamar. Gwamnatin Tunisiyar ta yi alkawarin samar da ayyukan yi ga matasa 6,000 a garin na Kasserine. Masu ilimin sararin samaniya a Amurka sun ce akwai yiwuwar sun gano wata sabuwar duniya a cikin duniyoyin da suka zagaye rana, wadda girmanta ya ninka na duniyar mu har sau 10. Duniyar da masana a California suka yi wa lakabi da duniya ta tara tana tahiyar biliyoyin kilomita nesa da duniyar Neptune. Sweden tana fuskantar babban ƙalubale na sake tsugunar da 'yan gudun hijira 150,000 waɗanda suka isa ƙasa a bara. To yayin da hukumomi ke ƙoƙarin ganin yadda za su yi da mutanen a wani gari na arewacin ƙasar, an bullo da wata hanya ta ɗebe musu kewa, wato yin wasanni. Wata 'yan Najeriya da sana'a ƙwallo ta kai ta can ita ce ke jagorancin shirin. Ga dai rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Atisayen wasan ƙwallon ƙafa da yammacin wata ranar aiki. Saboda halin yanayi ana yin sa cikin wani rufaffen wuri. Nan Sweden ne, to amma 'yan wasan samari ne 'yan Afghanistan masu gudun hijira. Sannan kociyarsu wata shahararriyar 'yar ƙwallon ƙafa ce 'yar Najeriya. Perpetua Nkwocha ta sha zama gwarzuwar Afirka, ta yi wasan ƙwallon ƙafarta a kulob ɗin Skellefteå. Sannan a halin yanzu kociyar wani kulob ce a nan. To amma a halin yanzu wannan aiki ne ke cinye mata lokaci.
Muna ƙoƙarin sa su su ji an karɓe su, da ƙoƙarin sawa su samu abokai da ƙawaye a cikin sauran 'yan Sweden.
Ana kiran shirin da kulob ɗin Perpetua na Clemens Nas da hukumar ƙwallon ƙafa ta yankin ke tafiyarwa ƙwallo domin kowa. Dabara ita ce taimaka matasa su saba da sabuwar rayuwarsu.
We are not living in Afghanistan. We just
Ba a Afghanistan muke ba, mun tsira kenan. Da farko mutanen gidanmu suka turo ni, na wuce ƙasashe 10 kafin in kawo nan. Yanzu kuma gani a nan, ina zuwa makaranta, ina samun horon ƙwallon ƙafa da guje-guje. A Afghanistan, ba na jin hakan zai mayar da ni wani mutum na gari.
Skellefteå na da yawan mutane kusan 30,000, to amma ɗaruruwan 'yan gudun hijira sun zo nan a cikin 'yan watannin da suka wuce. Wani ci gaban wata halayya da ta soma shekaru da yawa da suka wuce, a lokacin da garin ya yi marhaban da 'yan gudun hijira da suka tsere wa yaƙin Iran da Iraki.
Nan a Skellefteå da sauran sashen arewacin Sweden muna da matsaloli da yawa na tashin jama'a. Ƙananan garuruwa da ƙauyuka da yawa na ganin hakan a matsayin wata hanya ta raya yankunan karkara.
Akwai dai cece kuce game da ci gaban karuwar 'yan gudun hijira a nan a Sweden kamar sauran ko'ina cikin Turai. To amma gaskiyar ita ce, tana akwai mutane da yawa a nan kuma dole ne a janye su cikin al'umma. Aikin ƙwallon ƙafar da muka gani a Skellefteå wani ɓangare ne na ƙoƙarin wannan gari na yin hakan.
To a ɓangaren wasannin kuma, Manchester United na kan hanyar zama kulob ɗin ƙwallon ƙafa mafi arziki a duniya, in ji kamfanin Deloitte. To amma har yanzu da Real Madrid ne arzikin shekara 11 a jere. Tsakanin 2014 da 2015 ya samu dala miliyan 628. Na biyu shine Barcelona, sannan Manchester United ɗin. Shi kuma club ɗin Liverpool ya tuntuɓi Shakhtar Donetsk ne yana neman sayan ɗan wasan Brazil Alex Teixeira. An ce Liverpool ɗin ya yarda ya biya kimanin dala miliyan 35 akan Teixeira mai shekaru 26. Idan hakan ya tabbata, to zai kasance ciniki mafi girma da sabon manajan Liverpool ɗin Jurgen Klopp ya yi kawo yanzu. A ɓangaren tennis kuma, hitaccen ɗan wasan Australia Lleyton Hewitt ya yi ritaya bayan David Ferrer ya hitar da shi daga gasar Australian Open. Hewitt ɗin ya sanar da ritayar tasa a wani yanayi mai sosa rai. A gasar ta Australian Open, Andy Murray ya samu kaiwa zagaye na uku bayan ya doke Sam Groth na Australia. To za ku sami waɗannan labaran idan kuna so a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Ashitu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.